A ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa, musamman dambarwar da ake ci gaba da bugawa tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasar Amurka da kuma ƙasar mamaya, da sauran kuma abubuwan da yake faruwa a ƙasashen Larabawa har ma da sauran ƙasashen duniya. Jama'a, a yanzu haka labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu haka labarin da muke samu daga jaridar New York Times, wani gidan jarida a ƙasar Amurka a jihar New York, yanzu haka wannan gidan jarida ya bayyana cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ba da cigiyar duk wanda ya kawo mata kan ɗaya daga cikin 'ya'yan Trump ko kuma gawarsa, ta yi alkawarin za ta ba wannan duk wanda ya wannan ƙoƙarin kuɗin da ya kai dala miliyan 10. Wannan bayani ya fito ne daga jaridar New York Times, inda ta bayyana cewa wani gidan talabijin a ƙasar Iran ya sanar da wannan. Inda yanzu haka a fadar White House ta Amurka babu zaman lafiya, hankali ya tashi. Inda yanzu haka sun ce, yanzu haka jaridar ta bayyana cewa har ƙaramin ɗan Trump, wato Barron Trump, a yanzu haka ma bibiyarsa ake. A leƙen asirin da suka yi sun gano cewa ma ana bibiyarsa, an fi matsa yaran shi ake nema ma a kama ruwa a jallo. Wannan ya tada hankali sosai, har ta kai ga a yanzu haka 'ya'yan Trump ba su da sakat sakamakon wannan sanarwar da ta fito. Hankali ya tashi matuƙa gaya. Wanda baya ga wannan, ita kanta gwamnatin Amurkan ita ma ta ba yanzu haka ta ba da sanarwar duk wanda ya ba da wani bayanan sirri akan jagororin rundunar sojin ƙasar Iran, wato IRGC, wanda insha Allahu wannan bayani na ba da sanarwar neman bayanan sirrin da gwamnatin Trump ta yi na neman sirrin wa'annan manya-manyan kwamandojin yaƙin ƙasar Iran, insha Allahu za a ji cikakken bayanin haka daga bakin Malam Usman. Wanda kuma baya ga haka jagoran ƙasar mamaya ya fito ya ƙara ba da sanarwar cewa muddin ko da Amurka ta ƙi mai da hankali wajen ganin cewa an kawo ƙarshen nukiliya, makamin nukiliya da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran take ƙoƙarin mallaka, ko da Iran Amurka ta ƙi mai da hankali a kan haka, to su Jamhuriyar Musulunci za su yi duk mai yiwuwa don ganin sun hana Jamhuriyar Musulunci ta Iran mallakar wannan makami. Kai, ko da ma babu wata ƙasa da ta dafa mata, iya su kansu, iya Jamhuriyar Musulunci, iya ƙasar mamayar kaɗai za ta yi abin da za ta yi don ta ga ta dakatar da Iran. Wannan saƙo ne wanda shi jagoran ƙasar mamaya, wato Netanyahu, ya fitar. Insha Allahu yanzu haka za mu haɗa ku da dukkanin masu kawo mana labarai akan al'amuran yau da kullum da ya shafi Gabas ta Tsakiya, su Ali Suwaga, Malam Usman da Hadda Bawa Kadirma da sauransu. Za a ji cikakken bayanan dukkanin abubuwan da ke faruwa daga bakinsu.
Ƙasan Amerika sun sa 10 million US dollars duk wanda ya samo musu bayanan sirri na manya-manyan Commander in Chief of IRGC guda shida. Duk wanda ya samu bayanan sirri da ya shafe su ya gaya musu, za su bashi 10 million bounty reward. US State Department of Reward for Justice sun sanar cewa duk wanda ya kawo musu wani bayani, suna neman bayanan sirri wa Ahmed Vahidi, Commander in Chief of IRGC Ahmed Vahidi, da kuma Commander of Headquarter of Khatam al-Anbiya Ali Abdullahi, sai kuma Said Agajani, shine Aerospace Commander of Drones Aerospace, sai kuma akwai Hamid Reza, Cyber Electronic Commander in Chief, sai kuma akwai Majid, Intelligence Agency, Chief of Intelligence Agency Majid. Wayannan mutane guda biyar ɗin nan su ne wanda ƙasan Amerika suke neman bayanan sirri. Duk wanda ya samu bayanan sirri ya tura musu, to su ma za su ba shi reward Za su ba shi reward na 10 million US dollars. Idan kuka iya tunawa, ƙasan Iran sun sanar kwana sati ɗaya da ya wuce cewa duk wanda ya kama sojan Amerika da ransa, duk wanda ya kama sojan Amerika da ransa, za su ba shi $30,000, $30,000 za su ba shi. Duk wanda ya kama sojan Amerika da ransa, za su ba shi $30,000. Su ma Amerika sun mai da martani, inda kuma suka ce suna neman bayanan sirri a wayannan manya-manyan IRGC: Ahmad Vahidi, Commander in Chief of IRGC, Ali Abdullahi, Head of Central Command na Khatam al-Anbiya, sai kuma akwai Said Agajani, shine Commander in Aerospace of Drones, sai kuma akwai Hamid Reza, Cyber Electronic Commander, sai kuma akwai Hamid, Intelligence Agency. So wayannan mutanen suna da muhimmanci, su ne jigon tsaro a ƙasan Iran. Sai dai wannan duk ba zai yi aikin komai ba, saboda wayannan mutanen da ke ganin su suna da ilimi sosai, kuma ba yanda za a yi samu. Yanzu ƙasan Iran ta ƙara canja tsarin tsaronta. Idan kuka iya tuna da yanda ake samun information da yanda manyan su suke, yanzu sun canja. Shi yasa ma lokacin da Supreme Leader ya sanar da mukamai guda shida da ya sa a Supreme National Council Head Mohsen Reza da kuma Ahmad Vahidi da Abdullahi Ali da kuma Majid, Intelligence Agency, da kuma Said Agajani da kuma Hamid Reza. Wa'annan mukamin da Supreme Leader ya sa, Intelligence Agency bai sa hoton shi ba, ba a sa hoton shi ba, kuma ma ba a faɗi sunansa ba. You understand? An sa ne kawai an ba da mukamin ba tare da an faɗi hotonsa ba. So wannan karon ƙasan Iran sun canja tsarin yadda suke tafiyar da mulkinsa under Said Mujtaba Khamenei. So zai yi wahala wannan duk Amerika suna sawa ne kawai, wannan ba zai yi komai ba, saboda yanzu ƙasan Amerika, ƙasan Iran sun riga da sun yanke hukunci. Ba ma sai an je, in dai aka kama ka da espionage, leƙen asiri, in dai aka kama ka da leƙen asiri da bayyana bayanan sirri a ƙasar Iran, a ranan, a satin za a yanke maka hukunci, ba sai an ɓata lokaci ba, saboda hukuncin kisa ne duk wanda aka kama shi da leƙen asiri, cin amanan ƙasa a ƙasan Iran, musamman wa ƙasan Amerika da Isra'ila. Ana kama ka, ba a yin wata wata, za a yanke maka hukuncin kisa, za a rataye ka a gaban jama'a. Allah sa mu dace.
Jamhuriyar Musulunci ta kai wani jirgin dakon kaya hari, amma wannan karan ba a bakin ruwan Hormuz ba. Ta kai wannan harin ne a inda aka hango wani jirgi yana ƙoƙarin samame ya wuce ta gaɓar ruwan Oman, wato ta gaɓar ruwan Oman, inda Jamhuriyar Musulunci ta hango shi ta harba masa jirgi mara matuki wanda aka ce ya jikita jirgin gabaki ɗaya, amma cikin ikon Allah an samu nasarar ceto ma'aikatan jirgin gabaki ɗaya. Wannan jirgin da har yanzu ba a tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta kai mai hari ba ko kuma wace ƙasa ce, kuma bata fito ta tabbatar ba. Amma a labarin da yake zuwa mana, ana so a yi amfani da ƙasar Oman da kuma da bakin gabar Oman a dinga wucewa da jirage inda Jamhuriyar Musulunci ta hango ta tabbatar da cewa ba a isa ba. Duk inda abin da ya shafi bakin ruwan Hormuz ne da abin da ya shafi bakin ruwan Oman, to nata ne, ko Oman ba ta da iko da shi. To a yanzu dai wannan harin da aka kai wannan jirgin ya jawo cece kuce, inda ya nuna dole cewa fa inda ya tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta datse ko ina, ba za ta taɓa bari a wuce ba, kuma sannan ba za ta taɓa bari a bar wani jirgi ya wuce ba. Kuma duk jirgin da ya yi yunkuri ko kuma ya so wucewa ko kuma ya so ya yi laye zana ya je yi mamaye, to tana kallon shi kuma za ta kai masa hari, muddin bai bi sharaɗoɗi da dokoki na Jamhuriyar Musulunci ba. Wannan shine fa an rufe ki, babu wani motsi ko wani lungu da Jamhuriyar Musulunci za ta bari a ci gaba da amfani da shi a yankin ruwan Oman ko kuma yankin ruwan Hormuz. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. Shikenan kawai sai ku biyo wa America, sannan ku shiga cikin masifa. Za ku yi yunkurin sawa Jamhuriyar Musulunci takunkumi, ita kuma ta sa muku takunkumi. Wai kun san wata yaudara da aka yi wa ƙasar America, wanda babban jami'in harkokin waje na ƙasar America ya bankaɗo? A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci a ƙasar America tana niyyar ta sa takunkumi a wasu manya-manyan ƙasashe, a ciki har da wasu ƙasashe daga a yankin Turai. Jamhuriyar a ƙasar America ta tabbatar da cewa akwai wasu kamfanoni jigila na mai wanda suke taimakawa wajen fitar da kayayyakin Jamhuriyar Musulunci da kuma shigo da su cikin Jamhuriyar Musulunci. Wato wannan kamfanonin suna ɗaukan man Jamhuriyar Musulunci, suna fitar da shi, su sayar da shi, sannan kuma su siyo wasu kayayyaki Na ƙere-ƙere su shigo da shi Jamhuriyar Musulunci. Wannan jami'in ya tabbatar da cewa yana da ƙwaƙƙwarar shaida, kuma yana kira ga ƙasar Amerika ta sa wa'annan kamfanonin takunkumi da kuma wa'annan ƙasashen, saboda suna ɗaya daga cikin waɗanda suke taimakawa Jamhuriyar Musulunci take ƙara ƙarfi, take ƙoƙarin karawa da ƙasar Amerika. Wannan babban jami'in bai tsaya iya kamfanoni ba da kuma ƙasashe, sannan kuma ya kira wasu mugayen hackers, wasu wanda Allah ya yassare musu kutse a duk ƙasar da suke so da sato bayanai wanda suke cikin Jamhuriyar Musulunci, wato Kandahar kenan, wanda suke cikin Jamhuriyar Musulunci, wato su ƙwararru ne a wajen kutse na yanar gizo wanda Jamhuriyar Musulunci ta ware. To ita su ma ƙasar Amerika za ta sa musu takunkumi. Ko me zai shafe su? Mutumin da yake cikin ƙasar Amerika dan ka sa mai takunkumi wani abu ne? Shi da ba fita yake ba, kuma ta ɗauro ma yaran ba su wuce daga ɗan shekara 15 sai ɗan shekara 20 ne. Saboda mi? Saboda sun yi kutse wa ƙasar America, sun sato bayanan sirri na yadda Jamhuriyar Musulunci take ci gaba ta ci gaba da kai manya-manyan hare-hare a wasu yankuna na bare bare ɗin ƙasar America wanda suke yankin Middle East gaba ɗaya, wanda ya jawo American asarar makamai da kuma asarar sojoji. Wannan jami'in tsaron bai tsaya a wa'annan 'yan haka tsin ba, ya ce kuma dole a ƙaƙabawa manya-manyan sojoji na Jamhuriyar Musulunci waɗanda suke samun bayanai a wajen wa'annan mutanen da kuma ƙara ƙarfi wajen ƙirƙirar makamai da ƙara ƙarfi wajen missile ɗinsu. Wannan jami'in bai tsaya a nan kaɗai ba, ya kira wasu ƙasashe, wato Singapore, China, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wato Qatar, ita ma za a sa mata takunkumi saboda akwai wasu kamfanoninta wanda suke yi wa Jamhuriyar Musulunci jigila na harkar kasuwanci, kuma lafiya lafiya ba abin da yake taɓa su. China, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a Dubai kenan. Sannan kuma da ka duba a bayan fage akwai kamfanin Dubai ɗin wanda yake fitar da man Jamhuriyar Musulunci, wanda har yanzu ba a dakatar da shi ba. Sannan kuma ga Singapore uwa uba. Sannan kuma ga Singapore uwa uba, wanda ya ce dole ne a sa takunkumi yanda zai karya wa'annan kamfanin jiragen man da kuma wa'annan ƙasashen, su ne suke ƙara wa Jamhuriyar Musulunci ƙarin kuɗin shiga, da kuma duk halin da za a yi ba za a kai ta ƙasa ba. Ala kulli halin dai kuma mi da kuma wasu ƙasashe a yankin Europe. Yankin Europe fa su ma suna nan suna harkar kasuwancinsu da Iran lafiya lafiya a ɓoye a sace. Ƙasar American ta bankaɗo su, ta ce su ma dole ne a sa musu takunkumi. Europe fa, ƙasashen Europe, wasu ƙasashe daga cikin Turai fa, wanda Trump yake neman haɗaka da su wajen a kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. To idan ba ku kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa ba ta hanyar takunkumi, to ita kuma za ta kai ku ƙasa. Tun da gashi nan wasu ƙasashen suna ta zamewa suna harkar kasuwanci da ita, an bar Trump da hohoho ya ma rasa yadda zai yi. Ala kulli halin dai za mu ce abinda yake so ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci shine yake so ya dawo. Wato abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Wai yau ƙasar Amerika ce ta ba da makudan kuɗi har dala miliyan 10 ga duk wanda ya ba da bayanan sirri ko kuma ya kawo ƙarshen wa'annan jami'an Jamhuriyar Musulunci, wato sojojin juyin juya hali manya daga cikinsu, wa'annan mutum biyar ɗin. Ƙasar Amerika ta ba da wannan dala miliyan 10 ne saboda irin abin da suka ce sun yi mata ba za ta taɓa manta ba, kuma sai ta ɗauki fansa. Ta ce wa'annan sojojin su suka ba da umarni aka kai musu hari na rashin imani a base base ɗinsu na yankin Middle East, wanda ya kai ya kawo aka kashe ɗaruruwan sojojinsu, wanda har yanzu ba a bayyana iya adadin sojojin da aka kashe ba. Ƙasar Amerika ta ba da bayanan cewa su ne suka ba da umarni aka ƙara kai aka lalata manya-manyan jiragenta da jawo asara, da jawo makudan asara ga ƙasar American, wanda suka yi hari na rashin imani. Wai ƙasar American ce take kiran wasu sun yi hare-hare na rashin imani a base ɗinta, saboda haka sai ta ɗauki fansa. Wai na rashin imani fa, wai kuna ji kuwa? Na rashin imani fa. Ƙasar da take kai hare-hare kan yara 'yan shekara 7, shekara 10 a Iran ɗin sama da 100 da wani abu. Ƙasar da take kai hare-hare a Gaza ba ta bambance yaro. Yau ƙasar Amerika ne saboda an mata yaren da take ji, an jijjiga ta, an mata irin yaren da ta iya. Yau ita ce take cewa wasu marasa imani, kuma sannan ta bada kuɗi. Sannan ta bada kuɗi. Sannan kuma ƙasar American ta ce wa'annan suna ɗaya daga cikin wa'anda suka shirya Suka shirya munakisan yadda aka yi kutse, aka yi American, aka yi kutse a sadarwa ta ƙasar American, wanda aka saci bayanan sirrinta, wanda ya bada dama aka dinga ragargazar sojojin American da base base na ƙasar American. Duk inda suka je, duk lungun da suka je, suna ɗaya daga cikin wa'inda suka bada dama na wannan ta'addancin da aka yi wa ƙasar American, musamman akan kutsen yanar gizo. Gaskiya sun ji zafin kutsen yanar gizon nan da ake cewa Rasha ce take bada bayanan sirri, a'a, China ce take bada bayanan sirri, ashe ƙarya ne. Yanzu gashi sun gano wa'annan hackers ɗin nan wanda aka ajiye su a gefe, wanda duk duniya za su iya kutse, su ne suka yi kutse suka gano irin tsarin da ƙasar Amerika take so ta yi a jamhuriyar Musulunci, da irin harin da ake so a kai, da makaman da ake so, da sojojin da aka tara. Duk abin da kuka ga Iran ta yi, ashe ba wani bayanan sirri, wa'annan hackers ɗin ne. To wa'annan suna ɗaya daga cikin wa'anda suka ɗauki nauyinsu. Sannan kuma su ma an ɗaura musu yarje, an ɗaura musu, an ɗaura kuɗi akan duk wanda ya bada bayanan sirrinsu. Wato ƙasar America dai ta kasa. Ke ce fa world power, ke ce fa uwa a duniya fa. Za ki iya zuwa ki shiga ƙasar da duk kike so ki shiga, ki abin da kika ga dama fa. Me zai hana ki ɗauki sojojinki, ki ɗauki makamanki, ki je ki wa kanki da kanki aiki, ba sai kin bada kuɗi ba? Kai! Saƙon Netanyahu ga Trump, shugaban ƙasar America, inda ya fito ya tura masa saƙo, yake tabbatar masa da cewa idan har Trump bai dakatar da jamhuriyar Musulunci ga yunkurin mallakar makamin nukiliya ba, to ko da American ko babu American, ko da ƙasashen Turai ko babu ƙasashen Turai, to shi ya ɗau alƙawarin cewa zai kai wa jamhuriyar Musulunci mugayen hare-hare, hare-haren da ba za ta taɓa farfaɗowa ba. Benjamin Netanyahu ya ƙara da cewa za su kai wannan hare-haren ne ko da sa hannun American ko babu sa hannu, ko da kuɗinsu ko babu kuɗinsu, za su kai wannan hare-haren muddin suna raye kuma suna rayuwa a yankin Middle East, ba za su taɓa bari jamhuriyar Musulunci ta mallaki makamin nukiliya ba. Wannan abin ya biyo baya ne a daidai lokacin da suka samu bayanan sirri cewa jamhuriyar Musulunci ta ba da umarni ga 'yan ga ma'aikatanta su ci gaba da aikin nukiliya wajen mallakar nukiliya domin ta kare kanta, idan har shi ne zai sa ta kare kanta da kuma gujewa barazana ga ƙasashen duniya. Nan take aka hango Netanyahu yana bambami, yana jawo ƙasar Amerikan kunne idan bai ci gaba da tattaunawa ba ko kuma ya ɗauki mummunan mataki ba wajen dakatar da jamhuriyar Musulunci ga wannan mallakar makamin nukiliyan fa, to shi ya ɗau alƙawarin cewa ko shi shi kaɗai, ko da American, ko da taimakon American, ko babu taimakon American, ko da taimakon ƙasashen Europe, ko babu taimakon duk wata ƙasa ta duniya, ko babu taimakonta, ya ɗau alƙawarin cewa zai kai hari jamhuriyar Musulunci, kuma sai ya talautar da ita, kuma sai ya lalata mata yunkuri da shiri da take yi na mallakan nukiliya. Mu kuma muka ce to Ubangiji Allah ya sa ka kai. Ai ga fili ba a gardamar kokuwa, ka santa kuma ka fi kowa saninta. Saboda haka ita dai yanzu ta sanar da cewa a ci gaba da aiki, za ta ci gaba da mallaka domin kare kanta. Sannan kuma kai kuma ka ɗauki hare-haren ka kai, mu gani idan zaka ci nasara. Ai kura ma ta san gidan mai babban.
Assalamu alaikum. Wato wannan yaƙi tsakanin Amurka da Iran yana ta ɗaukan sabon salo, a inda mun ga abin yana so ya rikide ya koma yaƙin tattalin arziki, inda ƙasar Amurka take so ta yi amfani da wato wasu alƙalmula wajen wato ƙaƙabawa ƙasar Iran wasu takunkumai wanda zai affecting ɗin economy ɗinta, wanda ita kuma Iran ta mai da martani, take cewa in aka ɗau wannan salo ɗin, ita kuma za ta tabbatar da cewa babu wani mai da zai fice ta wannan yanki. Sannan kuma duk ƙasar da ta mara wa Amurka baya wajen goya mata, wajen kakaba mata wannan wato takunkumi wato mai tsanani, ita wannan ƙasa za ta mai da ita abokin gaba, yadda za ta kai mata hari. To wannan abu yana ɗaukar sabon salo. Yaƙi tsakanin wannan ƙasashe guda biyu ya hautsa na Gabas Tsakiya, inda muka ga abubuwa daban-daban suna ta faruwa. Kwanan nan mun ga irin attack da ita ƙasar Isra'il ta kai wato a wani base na ƙasar Syria a cikin Syria, wato Abu al-Duhur wato military base. Wato wannan base ɗin na ƙasar Syria ne, ba na ƙasar Turkiya ba ne. Ina so in fayyace wasu abubuwa a wannan bidiyo ɗin wanda na ga mutane wannan ya mutso wannan, wannan ya mutso wannan. Wato wannan base ɗin ba na Turkiya ba ne, kuma attack ɗin da Isra'il ta kai ba ta kai cikin Turkiya ba ne, ta kai cikin Syria ne, saboda tana zargin Turkiya za ta zo ta yi amfani da wannan base ɗin bari ta ruguza ta. Kuma kar ku manta, Turkey tana da base daban-daban a Syria, ba iya wannan ba ne. Tana daban-daban base a Syria, amma wannan Al-Duhar ɗin ba base ɗin Turkey ba ne, amma tana da base a wasu wurare. Ita Isra'il abin da ya sa ta kai hari.
Saboda kada Turkey ta zo ta yi wannan base, saboda akwai boda tsakaninsu, ba ta son ƙasa irin Turkiya su yi boda da ita. Wannan da mutane suke ci a wannan ai drama ne tsakanin Turkiya da Israel, babu, babu, akwai diplomatic relationship, amma ba sa ga maciji saboda wato a kishi na ƙarfin iko a Gabas ta Tsakiya tsakanin wannan ƙasashe biyu, wanda ke mutane suna faɗin wai wata drama ce, wato a Israel ta san da ita ta kawo ba wato Al-Shara. To barin ga muku, kuma ta tabbata, kuma ya kamata ku gane daga yanzu cewa ita Israel ba ita adawar ta ba da Bashar al-Assad ba ne, adawar ta da ƙasar Iran ne, wanda ita ma ta zo ta samu base a cikin Syria. Iran tana da base, IRGC su suke kare Bashar al-Assad. To garin kaiwa tsanan Iran shi ya shafi Bashar al-Assad, amma ita Israel ba ta da matsala da Bashar al-Assad, ta fi amincewa ma Bashar ta ci gaba da mulki da Al-Shara ya shigo, wato Jolani kenan, wanda kuke cewa Jolani, wanda ke ma'anan Jolani wanda ya fito daga Golan Heights, ma'anan Jolani Al-Jolani kenan, wanda wasu mutane da har suke cewa kaza kaza kaza. To shi dan wurin Golan Heights ne, kuma akwai tarihi tsakanin ita Israel da iyayen Aljolani, shi shugaban ƙasar Siriya na yanzu, wato Al-Shara kenan. Su Isra'il su suka fatattaki kakannin Al-Shara, suka kashe yan uwansa, wanda kakannin da iyayensa suka gudu suka bar wurin, suka zo Damascus, daga Damascus suka koma ƙasar Isra'il, daga suka koma ƙasar Saudi Arabia, ana aka haifi Aljolani ko kuma Al-Shara. To wannan ba wani mummunan suna bane, ma'anar Aljolani wanda ya fito daga Golan Heights. To sannan ya kamata ku fahimta, saboda ina ta jin ya mutane na ya mutso abubuwa ana cakudawa, ai ga dalili, ai wannan ƙasa munafuka ce. Misali, an ce ƙasar Iraki munafuka ce, tana tare da Amurka. Kai ka san dalilin da yasa ƙasar Iraki take tare da Amurka? Ƙasar Iraki na tare da Amurka, sai ka ɗauko tarihi na batun lokacin Saddam Hussein. Saddam, Amerika ta ba Saddam Hussein goyon baya, daga baya ta yaƙi ce ta juya mashi baya, ta taho ta mara wa gwamnatin Shi'a, aka kafa Nuri Almaliki, aka kafa wannan gwamnati din, aka kau da gwamnatin Sunni. Ita ta fara ma wancan. Babu zancen aƙida, babu zancen addini a siyasar duniya. Ina so mutane su riƙa fahimtar wannan abun, saboda mutane suna judging abu da aƙidanci da addini da sauransu. Su kuma international actors ɗin nan babu ruwansu da wannan. Shi yasa kaga ita kanta Iran take mu'amala da North Korea. North Korea babu ne, masallaci guda ɗaya ne a North Korea tak, masallaci ɗaya ne tak a embassy na Iran a North Korea. Coci bai wuce ɗaya ko biyu ba tak. So wannan ba zance in ka je China ba za ka taɓa ganin musulmi yana da wani mukami ba a China. In ka je Rasha, ba za ka ga musulmai suna da wani mukami sosai ba. Amma ka je America, za ka ga musulmai, har gwamna akwai musulmi a America, har sanata akwai musulmi, har dan majalisa akwai, mai ba shugaban kasa akwai musulmi. So ba zancen wani ne kuke, mutane ne suke kawo wannan. International actors su sun wuce na har Iran din kawai ana kuna da faɗa ne ku ana ku level din. Iraki nan da kuke gani kuke cewa munafuka, waye shugaban ƙasa, ba kusan gwagwarmayar da ta yi ba a wajen yaƙi da ƙasar Isra'il. Babu ƙasar da Isra'il ta tsana irin Iraki. Kusa abin da ya faru a 1966, a lokacin da Mossad suka tura a je a sato musu jirgi na Iraki wanda ta siya a hannun Rasha, MiG-21, jirgi mafi tsada a wani lokaci, jirgi mafi masifa a wani lokaci, wanda suna tsoronta saboda ita Iraki ta siye ta ne don ta tankari Isra'il. Ba ƙasar da Isra'il take tsoro irin Iraki a wannan lokaci. Mossad suka rikice, Amerika ta rikice, aka je aka sato wannan, aka yi recruiting wani pilot, aka shigar da shi ya zama mai leƙen asiri na Isra'il. Abin nan wani Munir Refa, dan jirgi yana tuka jirgin Iraki, Kirista ne, bai samun promotion. Mossad ta amfani da wannan rashin samun promotion shi ta shige shi, ta ba shi kuɗi ya sato jirgi daga Iraki ya kawo ƙasar Isra'il. Aka studying jirgin da aka yadda jirgin yake. Kun san da wannan. So iri wannan abun a Turkiya da drama ake yi da Isra'il da sauransu, ba ga maciji, duk da akwai diplomatic relationship. Wannan zamani haka yake. Wanda yake kusa abin da ya faru a 2010, lokacin da aka yi wani kware-kwaren yaƙi tsakanin Isra'il da Turkiya akan ruwa na Red Sea, a lokacin da Turkiya za ta kai wa Gaza. Kuna maganan wai Turkiya ba sa taimakawa Gaza. Shugabannin Gaza, Hamas, a ina suke a zaune? A gaya min, a ƙasar Turkiya suke ko ƙasar ta Qatar? Su Ismail Haniyeh, su Khalid Alhaya, su duk a ina suke? A ina ake sponsor ɗinsu? A ina ake kula da su? A ina? A ƙasar Turkiya suke.
Turkiya ta tura da jirgi da kayan da abinci da kuɗi a kai Gaza, a kai ma Hamas. Isra'il ta bi wannan jirgin ta harbi sojojin Turkiya, aka yi kware-kwaren yaƙi wanda aka ce ita Isra'il ita ce take da laifi, wanda Amurka ta yi brokering. Isra'il ta aka cutting relationship, sai a 2016 suka dawo da relationship, amma sai da Isra'il ta ba Turkiya $20 million za a je duk abin da na faɗa je ana bincika. So wannan abubuwa da suke faruwa, ko a ce ai ƙasashen Laraba munafukai ne. Kun san gwagwarmayar da ƙasashen Laraba suka yi wajen yaƙi da ƙasar Isra'il, yaƙi kala-kala har guda 10 suka yi a yaƙi da ƙasar Isra'il. So wannan ya kamata mutane su riƙa fahimtar abubuwa da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Kuma ita siyasar duniya ita haka take, wanda ke ya kamata ku sani irin gwagwarmaya da wannan ƙasashe suka yi, kuma da irin wato yadda Isra'il take kallon Turkiyya, take kallon Saudi Arabia, haka take kallon Iran. Yadda take kallon Iran, haka take kallon Turkiyya, haka take kallon Saudi Arabia. Ita ma Saudi Arabia yadda take kallon Iran, wato abun ne a cakuɗe yake. Yadda Saudiya take kallon Isra'il, haka take kallon Iran. Yadda Turkiyya ita ma take kallon Isra'il, haka take kallon Iran, saboda regionality na power, wato akwai kishi na ƙarfin iko a Gabas ta Tsakiya. Kowa yana so ya riƙe kambu a wannan Gabas ta Tsakiya din. Ya kamata a fahimci haka. Sannan akwai issue na ai an taɓa mun tambaya, Iran za ta shiga cikin wannan ƙawance? Iran za ta iya shiga cikin wannan ƙawance, amma zai mata bambara kwai, saboda bambance bambance tsakanin Iran da ƙasar Saudi Arabia. Akwai bambanci aƙida, akwai bambancin siyasa, akwai bambancin alliance. Ita Saudi Arabia tana da alliance da Amurka, tana da alliance da West. Ita kuma Iran tana da alliance da Rasha da so abin da yake affected din BRICS ma kenan. Za ku ga BRICS akwai sarƙaƙiya da yawa. BRICS a cikinta ne kake da India, kana da kuma China a cikin BRICS, kana da India a cikin BRICS, kana da Pakistan a cikin BRICS. Kai ta yaya ma za a jituwa? So wannan abubuwa da suke faruwa kenan, ya kamata mutane su gane. Duk da wannan kira da aka yi, kawai wata kafa ce ta so ku riƙa bin source. Ita Iran bata fito ta ce ga an mata magana akan shiga wannan yarjejeniya na Makka ba, wato pact ɗin nan. Sai wani mai magana da yawun Ministry of Information na ƙasar Iran ne ya fito wannan magana, amma a hukumance Iran ba ta yi wannan magana ba, Saudiya ba ta yi magana ba, Turkiya ba ta yi magana ba, Pakistan ba su yi magana ba, sai dai wannan kafin yaɗa labarai ɗin. So wannan ana magana ne is unconfirmed. Kuma ita ma Iran za ta yi weighing, ba haka kawai za ta faɗa cikin wannan irin ƙungiya ba, saboda akwai sarƙaƙiya abin, it will look somehow. So akwai abubuwa da suke faruwa a Gabas Tsakiya, ya kamata mutane su riƙa ɗaukar lokaci suna finding out yadda abubuwa suke. Siyasa ce, wato is a game, wato a game of politics wanda ake playing din shi. Za ka kamar muna tare amma ba ma tare a wani wuri, amma muna tare a wani wuri. To haka siyasar take, siyasar duniya kenan.